Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Sana'a Cikin Nishaɗi, shirin wanda zai riƙa zuwa masu sauraro a wannan kafa a daidai wannan lokacin, shirin wanda zai ringa kawo muku tattaunawa ta musamman tare da masu sana'o'i irin na hannu. Yau masu sauraro, shirin an masa tanaji ne na musamman domin ilmantarwa, faɗakarwa da ma kuma nishaɗantarwa. Jama'a masu sauraro, a ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Sana'a Cikin Nishaɗi tare da ni Abubakar Sarin Bai. Zan je hutun rabin lokaci, ina dawowa. Jama'a masu sauraro, sun ce barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Sana'a Cikin Nishaɗi, inda wato muka yi ƙoƙarin ko kuma Allah ya ba mu sa'ar cafke wani ɗan okada, inda muka tattauna da shi kuma muka ji ta bakinsa dangane da ita wannan sana'a ta okada. Duk da dai mutane suna ma sana'ar wani kallon wato sakainar kashi, bari mu ji ta bakin shi wannan ɗan okada, domin fa Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Mu je zuwa cikin shirin Sana'a Cikin Nishaɗi domin jin yadda shirin zai kaya. To masha Allah, jama'a masu sauraro, kila ku ce gani yau zan hau mashin domin na tari ɗan acaɓa ne, kuma za mu tattauna da shi wato a daidai wannan lokacin a cikin sana'arsa. To masha Allah, masu sauraro za su so su ji cikakken sunanka.
Sunana Sabiu, amma yau abin da yan uwana yan okada suna kira na wuta biyu, ana kira na Two Fire.
Na'am.
Eh.
To me yasa ake kiran ka Two Fire ɗin?
Abin da yasa ake kira na Two Fire, saboda idan na hau kan aiki na, in dai na hau kan aiki na, ban ji ba na gani, aikin kawai nake yi.
Wato aiki ne kawai a gaba.
Eh, aiki a gabana, dalilin da yasa suke kira na Two Fire kenan.
To masha Allah, to akalla za ka yi shekara nawa kana wannan sana'a taka?
Eh, akalla zan kai shekara 15.
Shekara 15.
Eh, ina wannan aiki.
Masha Allah, an san dai tun da duk sana'ar da aka kai shekara 15 ana yin ta, akwai alheri a ciki.
Akwai alheri tunda
Tunda ke an san cewa 'yan okada yawanci za ka ga sun ɗan zira earpiece ne, ko da yake kai ban ga ka zira ba yanzu. Amma akwai alamu na cewa idan ka fito akwai waƙar da kake buƙata za ka saurara da safen ka fito kan aiki. Wace waƙa kake sha'awar ka fara sauraro, musamman ma a lokacin da kake aiki?
Idan ina aiki da kan fara aiki?
Eh, ko kana kan aiki.
Ko ina kan aiki. In ina aiki bana sauraron waƙa, amma idan a waƙoƙin da nake so ni, in na tashi aiki ko kan fita, ina saurara. Ina son waƙan Nura M Inuwa.
Wacce a ciki?
Na Ranar Aure Na ɗin nan.
Za ka ɗan taɓa masu sauraro?
Ranar aure na, na ga masoya na waye waye, abin ba sai da su, saboda ni ba mawaƙi ba ne.
To gaskiya ne. To masha Allah. To idan ka fito kafin ka fara aikin, an san za ka ɗan nemi abin karyawa. Ya kake yi wajen karyawa, da me da me kake ci da safe?
Kafin na ci komai sai na samu shayi.
Na'am. Irin haɗin Kauri ɗin nan.
Na sha. Shayi dai irin namu dai na abun nan, sai na sha shayi ya ware mun hanjin ciki na. Sai in je in samu, bayan na sha shayi na, na ɗan abun nan, sai in je in samu kuma wani abincin daban ɗan ƙara. Amma na sha shayi ina cin shinkafa da wake hakan nan, a ɗan samun yankan nama na ɗaya ko biyu, yawwa, in ɗan ci saboda in fitan ɗan ji ƙarfin aiki. Yawwa.
Masha Allah, to a waɗannan shekaru 15 da kai ya zuwa yau, idan ka fita aikin daga safiya zuwa yamma kakan samu kamar nawa?
In na fita aiki? To ai aikin yana jujjuyawa, amma kamar yanzu da ba student, in na fita ina samun 1,000, 1,500, wani lokacin ta buɗe akan samu 2,000. In kuma aiki ya juya, 1,000 ma tana ba da wahalar samu.
To inda student ɗin kuma akan samu kamar nawa?
Shine 2000 ana samu.
Ok, wato idan akwai ɗalibai a gari, an fi samun alheri.
Mun fi samun alheri.
Idan kuma babu ɗalibai, abin sai ya koma baya.
Sai ya koma baya.
To masha Allah. To ya maganar iyali?
Iyali, ina da mata da yara biyu.
Masha Allah. To ya kake da iyalinka?
Iyalaina suna Kaduna State, Saminaka. Idan na zo nan ne sati 2, ina komawa gida in yi sati 2, ƙanina ya zo ya hau mashin ɗin, yanda muke shifting da shi kenan.
Masha Allah.
Saboda idan bana gida, shi yana gida. Yanda muke da shi.
Koma kenan shi sai dawo.
In na koma shi ya zo. Duk sati biyu biyu muke da shi.
Masha
In na sati 2 zan je gida, ya zo ya sati 2. In ya gama nashi ya koma in dawo. Yanda muke da shi
kenan. Mashin ɗin naku ne ko biyu ko kuma a'a naka ne kai kaɗai? Kai ne ka tsara haka saboda shi ma ya zama ya mori wani abu.
Mashin nawa ne, ƙanina ne.
Hakan take jama'a masu sauraro, da fatan ana bibiya na a cikin wannan shiri domin jin yadda wato ainihin shirin yake kankama. Ga dai fa labarai sun kolo daɗi.
Ga kuma lokaci fa yana ta buga mana ƙararrawa, ko da yake muna da ɗan shauran lokaci da wato za mu yi ƙoƙari kuma mu ƙara jin ta bakin shi wannan ɗan okada. Kana kuma mu yi ƙoƙarin naɗe wannan tabarmar shiri. Jama'a masu sauraro, a yi haƙuri a saurari wannan waƙa ta Nura M Inuwa, domin fa rashin ita waccan waƙar da ya ƙoƙarin rerawa ba mu same ta ba.
Ta saba leƙe, ni dogaro da yin Allah banda tsafe-tsafe, gare ka an yi cuta daure kawai ka yafe, a je gyale-gyale gefe tun da za ka tsofe, neman wuya da kan tsakuwa ta girma surfe, to kun ji yanzu aure dole sai.
Jama'a masu sauraro, san ce da fatan wannan faifai da aka saurara an nishaɗantu da shi. A gyara zama domin jin yadda za mu karkare shirin.
A rayuwa mun san cewa mutumin da yake da iyali, akwai wata hanya da yake bi tsakanin shi da iyalinsa, ko da yake wasu suna ganin wannan abin kamar sirri ne, amma kuma akwai abin da dole za ka iya gaya ma abokanan zamanka. Misali, wani lokacin za ka yi aiki baka ji daɗi ba, ko kuma wani zai ɓata maka rai, sai ka ce to bari in kira iyali na ko za ta kwantar min da hankali. Kakan yi irin wannan abin a lokacin da kanka yayi zafi ko kuma aiki ba fasinja, ka ce bari in kira iyali na in ɗan ji yaya?
Eh to, ni idan irin wannan ya faru, in na kira iyalina tana kwantar min da hankali akan cewan samu da rashi na Allah ne. In kwantar da hankali na, abin da in samu in kawo, Allah shi mishi albarka a ci wannan gefen.
Masha Allah. Da yake okada kake, an san cewa aiki ne da yake da haɗari, haɗarurruka kala.
Haɗarin shi akwai haɗari.
Ka taɓa karo da wani haɗari wanda ya tayar maka da hankali?
Gaskiya Allah ya tsare ni ta wannan gefen. Tunda mun yi goyin a Kaduna, mun yi a Jos, mun yi a ina ne, duk wurare dai daban-daban. Duk da hana yi a Kaduna ne ma mu dawo nan.
Na'am. To alheri ba, domin Hausa suka ce Da hannun da ya ƙirga riba yana irga faɗuwa.
Alheri.
Wani irin alheri ka samu a wannan harka ta okada?
Na yi aure, na yi gida.
Duk a okadan?
Ga mashin, alhamdulillah.
Masha Allah. To wani kira zaka ma kuma matasa masu shekaru irin naka da suke zaune suna jira sai gwamnati ta ba su wani aiki, wani kira zaka musu?
Ina jan hankalinsu da su tashi su nemi nasu, saboda sakamakon akwai waɗanda sun gama karatu ma bila adadin ba aikin yi. To bare kuma yawancin wasu matasan da ba karatu ai ba, ana zaune zaman banza, wannan ba shi da amfani. Su tashi, ina abin da nasu da su tashi, kowa ya je ya abin nan, ya je dan yawa ya nemi da abin da zai dogara da shi.
Wato ya nemi abin da zai Masha Allah.
Saboda idan kana sana'a hannunka, gwamnati za ta iya taimaka maka da wani saboda
Kuma gwamnatin ma ta fi ganin muhimmanci.
Yawa, ta fi ganin muhimmancinka.
Masha Allah. To wani irin kira za ka ma gwamnati idan da za ta shigo cikin wannan harkar? Wani irin kira kake so ka mata? Ta ina take so ta shigo wannan? Tunda mun riga mun san cewa yanzu Najeriya wannan, musamman ma wannan gwamnatin, akwai wasu abubuwa da take ta ƙoƙarin yi saboda ta ga cewa ta rage wa mutanen ƙasar ta raɗaɗin talauci. Wani irin kira kake, ya kake kallo?
Jama'a da kuma ba gwamnati, jama'a ma gaba ɗaya, mu yan goyin ana mana kallon mutanen banza. Ba dukkanmu ne mutane mu zama ɗaya ba. Saboda ni a wannan harkan da na yi na goyin, ina da gida, ina da mata, ga mashin dina. To ba dukkanmu ne mutane mu zama mutanen banza ba. Ina jan hankalin gwamnati na kaman mun rage mu gwamnati masu zaman banza ne.
Jama'a masu sauraro, sai ce kun ji jawabin Tufaya kamar yadda ya ce, wato zaman banza fa ba fa namu bane.
Gajiya ba. Da batukan harshe na zan ba ku dalili na, na san kimar baƙo ko bai yawan aiki ba. Duk alkhairi zan bai ba sai da riba ba.
Jama'a masu sauraro, kun dai ji yadda shiri ya kasance, sai ce duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin abokan aiki ne Abubakar Sirin Bai da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirin Sana'a Cikin Nishaɗi. A kasance da ni mako na gaba domin jin wani sabon shirin. A huta lafiya.